Allah sarki, saurari hirar marigayi Aminu S. Bunu ta ƙarshe da aka yi da shi, kamar yadda ya bayyana wasu abubuwa wanda ya kamata duk wani masoyinsa ya tsaya ya saurara ya ji dukkan abin da ya bayyana, kamar yadda yanzu haka ga cikakkiyar hirar ka saurara. Amma muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ga cikakkiyar hirar ka saurara ka ji dukkan abin da marigayi Aminu S. Bunu ya bayyana.
Akwai ranar da mota ta na kai ta fenti, aka yi fentin ta kyau, sai na hawo gada da ita zan tafi dan nuna abokanai na. Ina hawa, wani mai keke napep da ya zo kawai ya samu bayan motar nan, kawai sai ya buga mu, ya fasan danja, ya fasa mu. Na fito a fusace, shi yana fitowa yana gani na, ha, ya tsoro, kawai sai ya ɗauko waya, shi ƙoƙarin ya selfie da ni ma yake. Kawai na tsaya ne saroro gaɓar raya mun, kuma shi gashi masoyi ne, kuma yana so ya selfie da ni. Haka na ce da shi, to je kana gode, muka yi selfie dai, na koma mota na juya sai gareji na koma. Sunana Aminu S. Bunu, kuma ni mai ba da umarni ne a masana'antar Kano na fina-finai da kuma waƙoƙi. An haife ni a unguwar Ɗandago da ke cikin birnin Kano a ƙaramar hukumar Gwale. Na yi karatuna na primary school a Ɗandago Special Primary School, sannan na shiga ƙaramar secondary a GSS Gwale, daga nan na tafi babbar secondary Aminu Kano Community Commercial College. Kuma na fara harkar fina-finan Hausa a wajejen shekara ta 1999 a unguwarmu ta Ɗandago, wanda ita ce cibiyar fara fina-finan Kannywood a gaba ɗayan jihar Kano. Abin da yake sa ni farin ciki shine a min albishir mai daɗi. Kowace magana in dai mai daɗi ce aka kawo min ita, musamman abin da ya shafi ci gabana da ci gaban sana'ata, to yana sa ni farin ciki. Kyautar da aka yi mun wadda sai da ne kuka ita ce kyautar da aka bani mota, wadda Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya bani. Kyauta ta biyu kuma ita ce wata kyauta wadda Sani Danja da Yakubu Muhammad suka kai mu aka yi mana. Shine farkon lokacin da na fara mallakar kuɗin bature, dala. Abin bakin cikin da ba zan taɓa manta da shi ba shine rasuwar yayana a Nura, domin a lokacin ina da wani hope akan inda Allah ya bar rayuwarsa, wataƙila da al'amuran na rayuwarmu za su saisaita fiye da wanda suke muke ciki yanzu. Shi dukkan abin da zai nasara to sai ya fuskanci ƙalubale. Yanzu duniya ce ta canza, kuma mutane mu alhamdulillah Kannywood wasu suna ganin cewa kamar irin ta kai karanta ya kai tsaiko, amma an manta shekara nawa aka ƙirƙiri Kannywood ɗin nan, in kai la'akari da ragowar industries na duniya har ake haɗa mu da su. Wata dududu shi Kannywood bata wuce shekara 30 ba, amma wata industry ɗin ta fi shekara 200, amma sai a riƙa tunanin za mu yi abu irin nasu. Kaga wannan akwai ɗan gyara a ciki, amma dai Kannywood yanzu aka fara ta, kuma na tabbatar nan gaba 'ya'yanmu da jikokinmu in sun zo za su fi amfanuwa da ita kamar yadda mu ma muka fi amfanuwa da ita akan waɗanda suka wuce a baya. Tambayar da aka fi yawan yi min guda ɗaya ce, shine dan Allah za ka sani a fim? Dan Allah za ka sani a fim? Wannan tambayar ba ranar da ba zan buɗe wayata a social media ko direct text message ban ga wannan saƙon daga gurin wani ko wata ba. Wannan shine abin da kuma tun ina ba da amsa an na kai yanzu ba ni da amsar bayarwa. To amsa biyu nake ba su, ko dai in ce da su su je su sami Ofishin masu shirya fina-finai da ke jihar su su yi rijista, ko kuma in ce da su su bari ba a fara ɗauka ba yanzu. A nan gurin ina ɗan yin ƙarya, ba don komai ba saboda wataƙila ita ce mafita ta a gurin kallo. Eh, gaskiya wanda ba zan iya manta da shi ba shine fim ɗina mai dogon zango, Ruhin Mijina. Saboda a Ruhin Mijina shine na bawa masu kallo wani ƙalubale. Na ce duk wanda ya kalli Ruhin Mijina bai yi kuka ba, to ya mun magana, zan biya shi kuɗin datarsa. Har yau ban samu wanda ya ce da ni a biya ni ba. Za su ce ko ba su yi kuka ba, su sun gamsu, kuɗin datan nan sun yafe mun domin sun yarda da abin da na faɗa. Eh, ni da yake dama ɗan ƙwallo ne, kowa ya san rayuwa ta, ni ɗan ƙwallo ne. Allah ne ma yayi ba zan zama ɗan ƙwallo ba, sana'ar fina-finai ta abin nan ɗina. Amma ni ƙungiyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai da nake so ita ce Juventus. A nan kuma gida Najeriya, kowa ya sani, sai masu gida, Kano Pillars. Kai, jan aiki. To kan jiyan faɗe ta kuma kaga yanzu mata aure ce, kaga akwai damuwa kada mijinta da abin nan. Amma dai budurwata ta fari a makaranta ne, ran da na shiga primary school wajejen 1987 na shiga primary. Ranar aka naɗa ni monitor saboda na karanta daga 1 zuwa 50 da Turanci. Sai na burge malamin, sai ya naɗa ni monitor. To ita ma ashe ba iya malamin na burge ba, ita ma na burge ta. Sai ta ce tana sona. Ai har na zo gida ina kuka domin na ga wani gingime man abu ne a lokacin a ce ana sona. Na to kawai ina ta kuka a gida. Me ya faru? Ce ba ita ce ta ce tana sona ba.